Na yanzu za ku ji cewar yanzu haka dai kwamitin nan na musamman da gwamnatin Kano ta kafa ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan Kano don ƙwaƙulo gaskiyar adalci kan kisan da aka yi wa mafarautan nan a jihar Edo ya nufi jihar da nufin dai tabbatar da an musu adalci. Shi kuwa mijin matar nan wanda daga hawa babur ɗin a daidaita sahu a nan Kano aka sace mata jinjirin da ke cikinta ya ce har yanzu dai ji yake lamarin tamkar a mafarki, amma dai yana da yaƙinin jami'an tsaro za su yi aikinsu. Zuwa yanzu rikicin daba unguwannin Ƙofar Na'isa da kewaye na neman zama gobara daga kogi maganin ki sai dai Allah.
Yanzu da nake magana nan ma yanzu ga yara nan yan Ƙofar Dan Agundin sun shigo da makamansu suna ta jefe-jefe, suna wa'anda muke tare da su saboda munafurci da baƙin ciki kada mutane su zauna lafiya.
Sai dai manya a unguwar sun bayyana cewa tilas ne a haɗa kai a tunkari matsalar tare da nufin dai kawo ƙarshen lamarin. Rahoton tsaraba na tafe wanda kuma da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun yadda a Alhamis ɗin nan ne dai wani kwamiti mai ƙarfi wanda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo ya nufi jihar Edo domin dai gudanar da bincike kan kisan mafarautan nan 16 da aka yi a ƙauyen Uromi da ke jihar. Wannan mummunan lamari dai da ya faru a watan da ya gabata ya haifar da tashin hankali ainin tsakanin al'ummomi mabambanta tun daga dai waccan jiha har zuwa nan Kano, da dai har ya zuwa yanzu jama'a da dama ke cewa sun yi bakan suna jiran su ga matakin da hukumomi za su ɗauka, wanda hakan ne dai zai yayyafa wutar kulewar da da yawa daga al'ummar Hausawa suka yi na ganin irin matakin da za a ɗauka gudun kaucewa ɗaukar doka a hannu. Sai dai wannan na zuwa ne yayin da gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nan Kano a yammacin yau ke bayyana cewar su ma dai suna nan sun yi bakan da nufin ganin irin matakin da za a ɗauka, domin kuwa tilas ne ba wai zaɓi ba a yi wa iyalan waɗancan mamata adalci, domin kuwa irin salon cin zarafin kisan da aka yi musu al'amarin babu tausayi ballanta na imani. A zantawarsu da wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa.
To ita ma kanta gwamnatin Kano ta ce wannan abu da aka yi ba a kyauta ba, an yi cin zali. Lalle lalle a gaggauta biyan diyyar hakkin waɗannan mutane. To ita ma gwamnatin Kano muna nan muna saurara ta, muna bibiyar duk kafofin da take bi mu tabbatar cewa ta bi inda za a kwato hakkin waɗannan mutane na diyyarsu da wanda kuma ake zaton sun aikata waɗannan laifuka ake zargin su da su, mu ga wani irin hukunci za a yi. In kuma aka tabbatar za a kai su kotu, mu ma za mu bibiya har kotun ko a ina take a Najeriya.
Sai dai shi ma Kwamarar Sadiq Dan Fulani a tattaunawarsa da wakiliyarmu Ramlatu Labaran Tanko ya bayyana cewa tafiyar da duk iri ɗaya ce, to amma dai babban fatan su hukumomi za su yi abin da ya dace.
Kuma ina kira da shugabannin nan na arewa da gwamnati da sanatoci da ya kamata su rikita majalisa har sai an binciko wanda suka kashe wani mutane hukunta su an biya diya. Idan ba ka ba kuma mafarauta inda yan halka ne su mafarauta ka su ƙara zuwa su musu banga, domin da gwamnatin su aka taba ko da mulkin su aka taba ko kadar su ga su kai oda da yanzu sun je da sun taka shugaban kasa burki.
Ina yin guda 150.
Nawa nawa ake sayar da su?
200 ake sassaida.
Kamar sauran ƙawayenki akwai inda kuke irin wannan sana'a da tare?
Muna yi mana da yawa ma. Wayansu ma sha'awa suke yi su ga suna yi.
Ana cewa kamar sana'ar maza ce misali.
Mu ma dai ganin mu ake yi kamar maza ne suke yin sana'a, amma mu mata ne muke yi. Maza da mata duk muna yin wannan sana'a. Buri na gaskiya ni dai shine in ga na ci jarabawar da zan zana.
Wata matashiya kenan mai ƙarancin shekaru, ƙwararriya kuma gwana da ta ƙware wajen saƙawa da kuma ƙera injin kurfoti ke bayyana irin roman da ke cikin sana'ar a yayin wata ziyara ta musamman da filin ƙwarar ƙira ya je unguwar. To amma dai mai sauraro za mu ɗora a shirinmu na gaba. Musamman ma dai la'akari da yadda wannan sana'a a waccan unguwa kusan sama da rabin matan unguwar kama daga 'yan mata da zawarawa har ma dai da iyayen marayu suka rungume ta da nufin dai neman ɗan abin kaiwa baka, duk kuwa da irin tarin ƙalubalen da suka bayyana cewa a halin yanzu a cikinsa suke tsundum. Daga unguwar Ƙofar Na'isa kuwa shugaban kwamitin tsaron unguwar ne Abdullahi Ismail Ƙofar Na'isa ke cewar akwai dai buƙatar a sake karatun tanitsa tsakanin mazauna unguwar har ma da makwabtanta domin dai kawo ƙarshen rikicin daba unguwar. Kwamandan Ƙofar Na'isa ya ce ko a baya ma sun sai da ransu ne wajen kare unguwar daga ɓata gari da ma saita wa duk wani tsagera sahu da aka ga yana neman sauɗa hanya. To amma daga bisani tsegungumi da gutsur tsomar da ya kira wasu a unguwar suka ɓullo da su shine ya sanya suka janye. To amma dai Ko ba komai a halin yanzu ma dai ai tuni jikin ta ƙauraye la'asar.
Matsala ce wadda mu muka haifar wa kanmu da ita. Alhamdulillahi, lokacin da ake aikin kwamitin nan ba ma mutanen unguwar Lokon Makera ko Ƙofar Na'isa ba, sauran unguwanni daban-daban waɗanda suke kusa da mu da waɗanda suke nesa da mu sun riga sun san aikin da kwamitin nan yake yi, kuma an ga yadda yake yin aikin. Amma saboda munafurci irin na mutanenmu waɗanda muke tare da su, saboda munafurci da baƙin ciki kada mutane su zauna lafiya, kuma suna ganin cewar a interest ɗinsu ne ake ƙoƙarin taɓawa, in ma na lalata yara mutane da suke yi, saboda muna da shaidu wanda za mu iya sakawa ma muryoyin mutane wanda ake ƙoƙarin lalata yaran, ko kuma in isu isu wanda suke maganganu na ɓata yaran mutane da irin yaran da suka lissafa wanda aka lalata ko ake shirin za a lalata. Muna da muryoyi da dama wanda za mu iya sakawa duniya ta ji, a san cewar abin da muke faɗa ba ƙarya bace, ba sharri ba ne. An riga an san irin abubuwan da suka faru a baya, an ga irin kashe-kashen da aka yi tsakanin Sagagi zuwa Indabawa din zuwa nan Ƙofar Na'isa, ga fashe-fashen motocin da aka yi. Amma wannan mutane, al'umma, mu da muke zaune a cikin unguwar Lokon Makera a Ƙofar Na'isa, mun san suwaye waɗanda suka haddasa mana wannan fitinar, kuma amma saboda munafurci ana kallo ba wanda zai iya yin magana akai. Amma yanzu ga bala'in ya taso, kuma ƙoƙari ake cewa yan kwamiti su dawo. To amma idan za a dawo, ta yaya za a koma aiki?
Wannan na zuwa ne dai bayan da 'yan daba ke ci gaba da cin karensu babu babbaka, da kwamandan ke cewa matukar dai ana son kawo ƙarshen lamarin to fa sai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin dai tunkarar yadda za a kawo ƙarshen lamarin ma ɗungurungum. Yanzu kuwa sai unguwar Rimin Zakara, yanda mijin wata mata ke cewar har da zuwa yanzu yana cikin damuwa mara misaltuwa, yanda jinjirin da ke cikin matarsa ya layar zana daga tahowarta daga gidansa zuwa gidansu domin dai ƙara sarenan juna biyun da take ɗauke da shi don sauraron haihuwa. Malam Hamza Jibril dai shine mijin Malama Maryam da a yanzu haka tuni da umarnin 'yan sanda aka miƙa ta asibiti don sama mata kulawar ma'aikatan lafiya sakamakon haihuwa ta ƙarfin tuwo da waɗancan mutane da ta ce sun haɗu ne a babur ɗan adaidaita sahu, wasu ƙarti su biyu da kuma wata mata guda ɗaya, wanda daga nan ne dai waɗannan mutane a cewar Malama Maryam bata ƙara gane kanta ba sai a cikin wani gida a dai nan kanan, wanda saboda ruɗani da razani a nan ne dai ta haihu a gaban waɗancan mutane, wanda kuma maganan nan da nake maka sun ma fa ɗauke jaririn kafin daga bisani su tunkuɗo ta waje. To amma dai Malam Hamza ya bayyana cewa faruwar hakan ke da wuya, ya miƙa lamarin ga jami'an tsaro.
Mun rabu da ita akan cewa za ta dawo gida saboda asibiti sai riga sun ba da date na EDD ɗinta ya fito. To sai muka yanke a gida cewa za ta koma nan Rijiyar Zaki. Ta daga nan kiran duniya wayar ta za ta shiga, amma ba za a ba za ta farko sai na tunanin ko careless na irin na mata, sai na kira gidan da sata, sai suka ce bata ƙara so ba. Na kira yan uwa, sai hankali da ya fara tashi ma mahaifiyata da sauran wanda suke tare, yan uwan ma haka da suke nesa a jiji ko ta je gidan. Yanzu ciki dai sun ɗauke ta, ta ce min ta haifu confirm, ta ce min ta haihu, ta haifi ɗa namiji, amma ga abin da yake wakana. Police station ne Rijiyar Zaki can na je, suka dan an shiga rahoton ta, sai suka ce to a kawo ta nan.
Sai dai a cewar ta Malama Maryam da halin yanzu ke cikin yanayi na rudani da razani da kyar, ta bayyana cewa har dai zuwa yanzu bata ma iya gane kanta ba sakamakon irin wannan haihuwa ta sulungudin da waɗannan mutane suka tilasta mata, wanda babban abin damuwar ma fa da takaici jinjirinta bata san a wanne hali yake ciki ba.
Na fito zan tafi gidan sai na tara ɗan sauran shiga, ashe da mugaye ne duka a ciki. Sai wasu mata biyu, maza biyu, sai kuma mai ɗan tsawon a tsakiya. Sai ni. Suka samu wuƙa a cikina, suka shiga da ni ɗan cikin wajen ɗan fare. Aka kai ni wani gida, suka yi ta duka na damar ɗan cikin su in haifa. Su tafi su tafi da shi su ƙyale ni. Dan daɗe suna bibiya ta. Ina can wajen su ni ba su bani ɗa ba, kawai kaɗo da suka yi.
Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu har kullum shine fatanmu. Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga wakiliyarmu Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade ɗauke da rahoton ta na tsaraba.
A cikin rahoton namu na tsaraba na yau, tare da ni Maryam Sa'idu Tudun Wada, za mu kalli yadda ake amfani da bikin rawar gada zuwa wata ɗabi'a ta daban, wadda kuma dai sam ba ita ce asalin ɗabi'a ta Malam Bahaushe ba. A tarihin ƙasar Hausa dai, an san Malam Bahaushe da ladabi, biyayya, girmamawa, karramawa, kamun kai, uwa uba kuma dattako. A zamanin baya dai, wato zamanin iyaye da kakanni. A lokacin bukukuwa, 'yan mata dai sun fi mayar da hankali kan raye-raye da waƙe-waƙe na gargajiya masu cike da koyar da wani abu na zaman aure, zama da miji, zama da uwar miji, kishiya, da ma kuma koya wata ɗabi'a mai kyau ko.
Ko hani da wata mummunar ta'ada, yayin da su kuma 'yan maza a nasu ɓangaren suka fi mayar da hankali kan wasannin nuna jarumta da kuma wasa ƙwaƙwalwa ta hanyar waƙoƙi da tsalle-tsalle da guje-gujen wasa jini da ke ƙara wa yaran dauriya da shirin tunkarar rayuwa idan sun girma cikin ƙwarin gwiwa da kuzari. Tambaya ta ita ce, me yasa ci gaban zamani yasa muka yi watsi da muhimman al'adunmu da muka gada tun zamanin iyaye da kakanni, bayan kuma muna ganin a wasu ƙasashen ci gaba ne ma ke sanya su su lalubo duk wasu tsofaffin al'adunsu da aka manta domin zamanantar da su da kuma ci gaba da raya su? A zamanance dai bikin gada ya samo sauye-sauye ta hanyar shigowar zamani da ilimi, inda zaka ga 'yan mata sun yi shigar da bata dace ba, a wasu lokutan ma har da matan aure. A nan ne zaka ga sun sanya riga t-shirt wadda take bayyana ainihin surar jikinsu, tare kuma da ɗaura fallon zani abinsu har da murjani, a sha kwalliya irin ta ƙauyawa, a cewar su bikin ƙauyawa suke yi. Bayan kuma mun saki waccan al'ada tamu ta zamanin iyaye da kakanni, wadda da za mu dawo a halin yanzu mu ci gaba da amfani da ita, mu saki waɗannan al'adun da muka yau aransu muke amfani da su. A nan ne zaka ga manyan mata da 'yan mata suna rawa ta rashin tarbiyya wadda kwata-kwata ma bata dace da ɗabi'a, tarbiyya ko al'adar Hausa ba. Abin da nake so daina ce bai wuce jan hankali ko in ce nasiha ga 'yan mata har ma da matan aure ba, akan dai su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin kuwa duk abin da bawa ya aikata ya sani cewa Allah yana kallon sa. Idan muka yi la'akari da irin gurɓacewar irin wannan al'adun, ba komai ba ne face rashin tsoron Allah da ma girmama al'ada, tare kuma da kwaikwayon al'adu, yawaitar wayar hannu da ke yaɗa munanan halaye, gasa da nuna arziki wajen kashe maƙudan kuɗi a gurin biki. To amma fa 'yan uwana mata, ku tuna cewa ku fa mata ne, kuma muna da kima da daraja, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi mu da daraja kuma ya suturta mu. Kuma ke mace ce, matar wani, ƙanwar wani, 'yar wani, kuma iyayen wasu nan gaba. A ƙarshe dai akwai buƙatar iyaye, malamai, shugabanni su tashi tsaye wajen gyara wannan al'ada domin dai ta koma yadda take a baya ta hanyar koyar da tarbiyya, mutunci da girmama al'umma. Da fatan da 'yan uwana mun ji, za kuma mu amfana da abin da muka saurara. Mu dai aikin mu faɗa muku.
To madalla, a gaida Mero. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da suka taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Maryam Sa'idu Tudun Wada Brigade, sai kuma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Ramlatu Labaran Tanko. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.